Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan tasha mai suna Sade Technology. A yau da muka muku wani hanya mai sauƙi inda za ka bi ka saka mouse a cikin bidiyo ɗinka. Kai dai kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. Mun gode. Farko za ka nemo wannan application mai suna AS Screen Recorder, wanda da yawan mutane da shi suke amfani. Za ka danna open. Idan ka danna open, ka shiga cikin wannan application. Idan ya buɗe ma, za ka ja can gefe, ka tafi can wajen setting. Idan ka ɗan ja shi ƙasa, ka je ƙasa, ka je ƙasa, za ka ga nan wajen. Nan waje da kake gani shi za ka shiga. Idan ka shiga, za ka zaɓi wannan waje na biyu, za ka kunna shi. Idan ka kunna shi, kun ga muna kunna shi, kun ga ya kawo mana hoton abarba ko me. Wannan shi ne mouse. Farko abin da za ka yi, akwai inda ake shiga a tsakiya. In kana da da ajiye, za ka shiga cikin browser ka ɗauko hoton mouse, sai ka zo ka saka. To yanzu za mu shiga cikin browser na wayanmu, ko Chrome ko kuma browser. Idan ya buɗe mana haka, za mu yi searching. Idan muka yi searching, za mu danna arrow mouse. Za mu yi searching ɗin arrow, za mu yi searching arrow mouse. Arrow mouse, sai mu danna searching. Sai mu danna wajen image, wato wajen hoto. Idan muka danna wajen image ɗin nan, wajen hoto, sai mu zaɓo arrow mai kyau wanda zai yi kyau sosai. Ga misali a ce wannan arrow ya mana kyau, sai mu danna download. Yau yanzu kamar yadda kuke gani, wannan application ya gama download. In gama downloading, za mu koma cikin wannan screen recorder. Za mu shiga wannan wajen image ɗin. Idan muka shiga, ta ciki ne za mu shiga mu ɗauko wannan arrow mouse ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kamar yadda kuke gani, ga arrow mouse ya fito. Kamar yadda kuke gani, arrow mouse ya fito. Za mu je ƙasa, ana ƙara masa, ana ragewa. Yanzu kamar muna so mu ƙara masa tsayi da kuma guntu. Kun ga ai yana ɗan raguwa ko? Kun ga yanzu arrow ɗin ya dawo ɗan ƙarami. Bari mu ɗan ƙara shi kaɗan. To wannan hanyar shi ne hanyar da za ka bi ka sa arrow mouse a cikin bidiyon ka. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. Mun gode.